Masu kallon mu a daidai lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku a tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin na Siyasar Mu a Yau kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa, abin da shafi tattalin arziki, tsaro da dai makamantansu, inda shirin kan gaito masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Abdul Fatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma ɗan kasuwa, ɗan siyasa, mai sharhi kuma da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Inda yau shirin namu zai duba ne dangane da turka-turkan siyasa da ake ta toyawa, a inda tukunyar demokuraɗiyya tuni tana ta tafasa, inda domin kuwa za mu ga cewar jam'iyyu har yanzu ba su daidaita ba. Amma shin me yasa jam'iyya mai mulki take ƙoƙarin ganin cewar ta jawo dukkanin wasu jam'iyyun adawa domin haɗewa da jam'iyya mai mulki? Wannan shin hakan yana nuna cewar Najeriya tana so ta bi tsarin yin jam'iyya ɗaya? Mai tasirin wannan tsarin yin jam'iyya ɗaya yake? Sannan kuma menene alfanunsa, mai kuma menene rashin alfanunsa? Shin jam'iyyun adawa, musamman ma irin jam'iyyar PDP da kuma SDP da kuma jam'iyyar ADC da kuma NNPP da su irin Labour Party, shin za su yadda da ƙudurin nan na ita jam'iyya mai mulki na ganin cewar an wannan? Sannan kuma za mu yi dubi da jawabin shi shugaban jam'iyyar ta PDP tsagin, wato wanda suka je su suka gudanar da babban taron su, Alhaji Tanimu Turaki, a ofishinsu da jiya aka kusan wato aka ba wa hamata iska, inda har ma aka yi amfani da barkono mai sanya hawaye domin tarwatsa masu wato doke-doke ɗin da dai makamantansu, inda ya kira ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump domin ya kawo musu agaji, kasancewar akwai masu yi wa dimokuraɗiyya zagon ƙasa da cin dunduniyarta. Waɗannan da masu batutuwa muna ɗauke da su a cikin shirin namu yau. Da haka ne ma muka gaito gogagge kuma masani wanda yake sharhi filla-filla akan harkar siyasa, Honorable Habib Muhammad Gajo. Za mu je mu huta, ala bashi da muka dawo nan ba da jima ba. Kada ku kauce akan akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kamar yadda na shaida muku a cikin shimfiɗan shirin, tare da bakonmu Honorable Habib Muhammad Gajo, yanzu kam shirin zai ci gaba. Honorable, barka da shiga cikin shirin.
Barka da Abdul Fatah.
To kwana biyu za mu iya cewa ba mu samu damar gayyata ka ba, amma yau ga mu ga ka, muna godiya da amsa gayyatar mu da kai a daidai wannan lokaci.
Gaskiya ne.
A Honorable, bari fara da jin ra'ayinka dangane da batun taɓarɓarewar tsaro da yake son ya dawo kusan hannu agogo ya dawo baya, domin kuwa gwamnatin Najeriya idan ba ta yi aune ba, wala Allah wankin hula ya iya kai ta dare, kasancewar watakila akwai sakacin gwamnati na tunkaran waɗannan matsaloli na sha'anin tsaro. A iya cewa kamar ba a koyi darasi ba, gwamnati ba ta koyi darasi ba tun sace ɗaliban makarantar Chibok da aka yi har zuwa wasu jihohi da kuma wasu makarantun da aka yi. Ba yawa ne ba, a ran daren Litinin ɗin da ta gabata kawai sai aka ji aka waye gari da sace ɗaliban makaranta kusan 25 daga jihar Kebbi. Shin menene ra'ayinka akan haka? Me hakan kuma zai jawo sanya wa iyayen yara shakku da kuma Wato makomar karatu 'ya'ya mata a nan gaba?
To, na farko dai bari in fara kamar yadda 'yan Najeriya waɗanda suke da masaniya a wannan lokacin. A lokacin da aka sace 'yan matan Chibok Girls, mun ga yadda ita jam'iyyar adawa a wannan lokacin ta APC, yadda ta zuzuta ita wannan rashin tsaron na Boko Haram, suka yi iko da matafiya a kanta, suka yi kamfen da neman yaƙin zaɓe a kan gazawar gwamnati a wannan lokacin. Wadda amma idan ka dubi bayanan yadda kalaman kamfen ɗin yake fitowa, kamar goya ma 'yan Boko Haram baya aka yi na abin da suka aikata ko kuma abin da suke aikatawa a Najeriya, a arewacin Najeriya, kamar Borno da Yobe da Adamawa da Gombe. A wannan lokacin akwai kalamai wadda tarihi bai zai taɓa mantawa da su ba. Kamar tsohon marigayin shugaban ƙasar Najeriya a yaƙin kamfen ɗin nan ya yi maganganu kala-kala, ya yi hira da gidajen jaridu na ƙasar waje, wadda yake cewa Boko Haram ɗin ma ta kasu kashi uku: akwai Boko Haram ta gwamnati, akwai Boko Haram ta ɓarayi, wadda su ma yana danganta da ɓarayin gwamnati, sa'annan kuma ya ce akwai Boko Haram ta ta 'yan iskan gari.
na asali,
Ka gane ai? Waɗannan bayanai duka sun tabbata. Kuma a lokacin, instead su ba da haɗin kai a yaƙi Boko Haram ɗin, ka gane yayi, in yi so a fuskanci zaɓe sai ku kada wadda yake kan gwamnati. A'a, sai ma suka ja suka gayyato ƙasashen duniya, suka zo suka shigo cikin wannan badakala ta tsaron da aka mai da ita siyasa, aka siyasantar da ita. Duk ɗan Najeriya ya san cewa Boko Haram ba 'yan Najeriya ba ne. Ya san cewa kuɗaɗen da suke kashewa ba daga aljihun 'yan Najeriya yake fitowa ba. Makaman da suke riƙewa ba makamai ne na gwamnatin Najeriya ba ko wannan ɗin Najeriya. Sa'annan kuma dabarun yaƙi, wato horarwa da aka musu na yin kai hari, an san ba sojojin Najeriya ko jami'an Najeriya ko gwamnatin Najeriya ta horatar da su ba. Duka an san ƙasashen Turai waɗanda ake zargi, kamar Faransa da ita kanta Amurka. Ka gane ai? Don su kifar da gwamnatin ita shugaban ƙasa Jonathan A wancan lokaci, saboda ta ƙi amincewa da muradunsu.
a wancan lokaci.
Ka gane ai? Now yanzu tebur ya juya. Tun da Buhari ya karɓi mulki, rashin tsaron na fa ba karewa ya ba. Kuma ba wai an ɗauko har Buhari ya yi shekara 8 ɗin shi ya gama, ba wai an ɗauko yaƙi da ta'addanci yadda za a ƙare shi ne. A'a, a tsai da su a cikin a daji su rinka aika aikansu da su da sojoji da jami'an tsaro, su rinka musayar wuta a cikin daji. Amma dan Allah da Annabi, kar su shigo cikin birane su rinka sa bama-bamai a irin su Kano, irin su Kaduna, irin su birnin tarayya Abuja da dai sauransu, kamar yadda suka yi ma shugaban ƙasa Jonathan, suka hallaka gwamnatin shi. Ka gane yayi?
Na'am.
Na Buhari ya zo ya gama cikin wannan, ya bar mu cikin wannan badakala ta yaƙi a daji ɗin. A wannan lokacin yaƙin dajin shi ya kawo, na farko ya kawo bandit, ya kawo 'yan bindiga, sa'annan kuma Ya kawo masu garkuwa da mutane, ka gane 'Yan fashin daji.
Ga 'yan fashin daji.
Sa'annan kuma ya kawo barayin shanu. Sa'annan kuma ya kawo faɗan ƙabilanci wadda aka mai da shi addinanci.
Wannan abun ya faru a lokacinsa.
A wannan abun ya faru a lokacin shi, ya yi kamari a lokacin shi. Ka gane yayi. Wannan shi rikicin addini da kabilanci tun zamanin sojoji ake yin shi, amma an shawo kan shi lokacin Obasanjo. So bayan Umaru Musa Yar'Adua ya rasu, sai aka sake farfado da shi, ka gane ai, aka sake dawo da shi. To amma a lokacin Buhari shi ya yi kamari sosai, wadda gaba ɗaya gwamnatin Buhari ma ta rasa control akan waɗannan rikice-rikicen. Kai dai sai dai kullum a buga maka sako a Twitter ko a Facebook ko kuma a NTA a ce ana jajanta ma al'umma kaza da aka kai ma hari Da ibtila'i ya faɗa musu.
ibtila'in ya faɗa su. An yi Allah wadai.
ana shugaban ƙasa. Ana kuma a yi Allah wadai. So a nan abin a nan wannan din ya tsaya. So bayan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya karɓi mulki, kamar yadda ya ce zai ci gaba da tsari
na wanda ya gabace shi.
Wanda ya gabace shi, wato Janar Muhammadu Buhari, shi ma ya dora ana don har yanzu shi da kanshi babu wani kwararan matakai da ya ɗauka na yaƙi da ta'addanci. Har yanzu ni ban gan shi ba, bai fito da jadawalin ko kuma shirye-shiryen da ya yi daga ranar da ya kama mulki na yaƙi da ta'addanci, kamar yadda ya yi shirye-shirye na janye tallafi da kuma yi ma tattalin arzikin Najeriya, ka gane ai, da ciyo bashi. A nan duk ƙarfin shi yake, duk hikimar shi a nan take, duka basiran shi a nan take. Har yanzu ba a ɗauko maganar tsaro ba. Lokacin da maganar tsaro da kafin waɗannan mutanen ƙasar Amurka, kafin a je ƙasar Amurka a fito da irin waɗannan bayanan, sai da Chief of Defense Staff wadda aka yi ma murabus, Christopher Musa, sai da ya fito ya faɗa da shi da Director DSS, ya ce yanzu kan lokaci ya kai yadda za ku kare kanku. Christopher Musa ya yi, General Christopher Musa ya yi interview da yawa a Najeriya, ya yi a Channels, ya yi a Arise TV, ya yi a, ya suke ce mishi,
TVC.
Al Jazeera, ka gane yayi, ya yi a su TVC da dai sauransu. Duka ya fito ya faɗi raunin gwamnati da 'yan siyasa da yadda suka siyasantar da ita harkan tsaro, wadda har ya kai matsayin da ya ce ma kowa ma ya kare kanshi. Kuma ya ce kowane soja, in dai akwai hatsari a gabanka, akwai 'yan ta'adda a gabanka, ko an baka bayani cewa akwai 'yan ta'adda a gabanka, kawai ku je ku kai musu, ku far musu ba tare da kun jira umarni daga kowane senior officer a ko ina yake, ko a Abuja yake ko a ina yake, ba tare da wannan, ni na baku wannan umarnin. A haka aka cire Christopher Musa. Kaga wannan ya nuna cewa ba Ba a shirya ba.
Ba a shirya ba.
Kuma har yau magana nan da muke, ba a shirya ba. Ranar Asabar ne ko ranar wannan, shugaban ƙasa ya tura delegation zuwa Plateau.
Zuwa Plateau.
Me za su je su yi?
Sasanci da kuma tabbatar da zaman lafiya.
To dan Allah dan Annabi, wadda zai yi yaƙi da 'yan ta'adda ko da 'yan bindiga ko da wadda ake zargin cewa 'yan ƙabilanci ne, shugaban ƙasa guda, commander in chief, ya ce wai a ji a sasanta. Sasantawa da wa?
To amma honorable, idan ka ce wannan gaba.
Da 'yan ta'adda. Da sasantawa da 'yan ta'adda ko da sasantawa da mutanen da aka ɗauki rayukan 'yan uwansu, ko kuma sasantawa da Su al'umman gari. Wato mun daɗe muna faɗa cewa wannan kashe-kashen nan na North Central, ba ma kamar Plateau da Benue, faɗa ne na ƙabilanci, faɗa ne na sarauta da kuma faɗa na gonakai. Akwai land grabbing, akwai land dispute, akwai communal crisis. Ka gane ai? Duka shi ya tattaru ya haɗu a wuri ɗaya, sai ake bashi suna, saboda 'yan jaridun Najeriya daga an kai hari za su ce Fulani herdsmen ko kuma Fulani terrorist ko Fulani wannan, saboda already sun riga sun laƙa musu wannan suna. Ka gane ai?
Na'am.
So daga labaran hari ya zo, kawai sunan Fulani ne zai fito. To yanzu a ce shugaban ƙasa ya tura powerful delegation su je su yi tattaunawa da wa? Kaga nan kuskure kenan. Now yanzu tun da wannan magana ta Majalisar Amurka ta zo, kaga waɗanda suke so su halaka Najeriya, waɗanda suke so su kawo ma Najeriya matsala kamar yadda suka yi a lokacin Jonathan, ka gane ai?
Kebbi.
Yanzu sun ƙarfafa wannan ɗin kai hare-haren da goya ma bayan 'yan ta'adda saboda a samu damar yadda Amurka za ta shigo ko kuma waɗansu sojojin ƙasashen waje ko ma wani iri ne, ka gane ai, su zo su yi mana aika-aika a Najeriya. So wannan shine illar a ce kai ka fara yin abu, saboda baka san ya za ta zagayo ba. Lokacin da APC suke yin wannan abun, har da ci kanshi shugaban kasa din da Rotimi Amaechi da dai sauransu da General Muhammadu Buhari, duk lokacin da suke wannan propaganda don su karɓi mulki, sun manta wata rana mulki zai zo ya zama a hannunsu.
Amma honorable, idan ka yi magana kamar haka, shin ba ka ganin cewar kullum su suna faɗin cewar wannan matsala ta tsazarar tsaro ɗin nan sun gaje shi ne daga wajen ku a lokacin da kuka share mulki kusan shekara 16 kuna mulkar ƙasar na cikin a jam'iyyar PDP? Ba ka ganin cewar a wancan lokaci suna ba da misalin cewar akwai tashin bamabamai ta ko ta ina a masallatai, majami'u, dole sai an yi masu gadi? Ba ka ganin cewar idan kun zarge su da rashin tabuka komai harkar tsaro, ba ka ganin cewar suna cewa sun gajo abin nan daga wajen ku ne?
E, wato Abdul Fatah, abin da 'yan Najeriya ya kamata su fahimta cewa a lokacin
Jonathan.
mulkin PDP din, ana Jonathan ne kawai aka samu Wannan matsalar, kuma akwai dalili.
wannan matsalar.
Ka gane yayi? Na idan ka je ka yi misali, ka je ka yi wannan da 'yan ta'adda, ku tsaya a daji, kar ku zo ku yi bama-bamai, ka gane yayi? Shine ka karar da tsaro. In ka je ka biya 'yan ta'adda kuɗi kar su zo cikin birane kamar yadda gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi.
To haka aka yi?
Ta yi daidai?
Haka aka yi?
Ai an yi Dapchi ai. An sace 'yan makarantar Dapchi a lokacin Muhammadu Buhari. An sace 'yan matan Kankara a lokacin Muhammadu Buhari. An sace 'yan matan wace makaranta ce a Zamfara? Maradun ne ko ina ne? Su ma an yi a Kebbin nan. Wannan ba shine na farko ba, an yi a Yawuri, ka gane ai? Su ma 'yan mata aka ɗauka kuma aka kashe wannan ɗin. Yanzu ma haka, kaga ba farko ba ne tsakanin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, wani abu ya zama ruwan dare, kama 'yan makaranta. Da a North East ake jin shi. To amma muna nan a Najeriya mun san ya aka yi aka dawo da 'yan matan Chibok. Waye je ya kawo 'yan matan Chibok? General Muhammadu Buhari da kanshi. A taya aka kawo su? A cikin motocin Red Cross da helikoptocin Red Cross aka kawo su, aka ajiye su a banki. Daga banki ne Minister Women Affairs, ya suke ce mata, Alasan wannan Mama Taraba, da Malam Garba Shehu da Lai Muhammad Suka ɗauke su suka kai su gidan gwamnatin Adamawa State. Ka gane ai? Dawo da su aka yi, kuma yadda aka dawo da su ɗin, a cikin condition ɗin da aka dawo da su, bai nuna cewa a ɗaɗɗaure suke ko a cikin wata azaba suke ba. So kaga akwai abin da ake kira international conspiracy. Shi yasa na ce wannan ta'addancin ba na Najeriya ba ne, kawo ma Najeriya aka yi da shi don wata biyan buƙata ta siyasa da kuma mallake tattalin arziki ko tattalin wannan arzikin da muke da su a ƙarƙashin ƙasanmu. Yanzu haka idan ka duba, duk ranar da za a je a karɓo 'yan matan nan, sai an biya kuɗaɗe ake karɓo su. The first thing abin da gwamnati za ta fara gaya maka, abin da gwamnatin APC za ta fara gaya maka cewa mun je mun karɓo su ba tare da mun biya kuɗi ba. Amma a Dapchi na da yake kuɗin an zame wasu a cikin euro miliyan 100 da wani abu aka ba da euro miliyan 70 da nawa.
Dala.
Ai kaga rikici ya balle, magana ta fito, ka gane ai?
Kwarai da gaske.
So haka abun yake. So wannan ba shi ne farko ba, kuma muna fatan cewa Allah ya sa wannan ya zama ƙarshe. Amma ga bisa dukkan alamu shugaban ƙasa bai ɗauko hanya ko bai ɗauko taswirar tattalin arziki, wannan tsaro a Najeriya ba ɗauko shi ba.
Honorable
Don a ce wai na jajanta muku mataimakin shugaban, na yi Allah wadai, na tura mataimakin shugaban ƙasa ya je jihar Kebbi ya jajanta ma gwamna, ni kuma zan tafi G20 meeting.
Mun yi Allah wadai.
Shi mataimakin shugaban ƙasan da zai je ba zai dawo ba sai an karɓo yaran nan. Bin su zai yi ya je ya tabbatar cewa an bi 'yan bindigan nan, an yaƙe su, an karɓo yaran nan. Ranar da ya je, ranar zai dawo. Iya kashe jajantawa. Ka gane ai?
To amma
Sai a tara iyayen yaran, a ɗan jajanta musu, a ɗan sa musu waɗansu a envelope, a ce a yi haƙuri, za a nemo musu 'ya'yansu.
To a mu kalli mutum da aka kawo, aka gabatar da wani kuduri a majalisa na cewar ana baiwa ita majalisa tana umartar shi shugaban kasa da ya ba da wato umarnin ɗiban sabbin sojoji akalla mutum 100,000. Shin kana ganin hakan zai kawo, zai ƙara ƙarfafa harkar tsaro a ƙasar nan?
Kwarai da gaske, ya kamata ma a ɗauki abin da ya fi 100,000. Idan gwamnati tana da capacity na ɗaukan jami'an tsaro miliyan 1, ya kamata ta ɗauke shi. In tana da kuɗin, ta fito da shi. In ba ta da kuɗin, ta je ta ciyo bashi, ta fito, ta zo ta yi wannan aikin, don wannan aikin ya fi bashin da ake ciyowa don a yi Lagos Calabar Coastal Way, ko don a yi hanya a Lekki a Lagos, ko don a gyara hanyar airport na Lagos, ko don a gyara wata sugar company a wannan Abeokuta, ko don a gyara wannan waɗannan maƙudan kuɗaɗen da aka ciyo bashi aka karkatar da su ta waɗannan ayyukan, a dawo da su a harkar tsaro. In ma bashin za a ciyo, a ciyo a kawo a cikin harkar tsaro, don ba wai wannan ba ne. Dukkan mu mun san cewa jami'an Najeriya sun yi karanci, wasu suna mutuwa, wasu suna tsufa, suna ritaya, waɗanda ake bari ba su da yawa. So idan za a ɗauko, za a ciyo, za a ɗauki jami'an tsaro miliyan 1, a je a ciyo bashin dala biliyan 1. Ka gane ai? A musu albashi, a musu wannan ɗin da za a yi training ɗinsu, ka fahimta ai? In ya so a raba wasu, a ba ma 'yan sanda kamar 300,000 zuwa 400,000, a ba sojoji misali 500,000, a ba civil defense da waye da wane ne da DSS, a ba su 100,000 ko 200, ka gane ai?
Wannan zai yi aiki, zai yi tasiri sosai fiye da wannan. Ni na goyi bayan 'yan majalisa na a ƙara ɗaukan ma'aikatan ma, a jami'an tsaron ma a ƙara da yawa, ba kaɗan ba. Idan ka duba, Abdulfatah, abin da ya faru a Kebbin nan, jami'an tsaro na sirrafa sun ba da bayanai cewa sun samu bayanai cewa za a kawo hari wannan makarantar. Bayan sun bar wurin da minti 30, ba a ɗauki matakan tsaro ba. Aka je aka yi wannan abu. Gwamnan jihar me yake yi? Zaman me yake yi? Ƙato da shi kawai sai dai ya zo ya baza babbar riga yana gaya wa mutane maganganu. Wannan 'ya'yan mutane suna halaka, 'ya'yan suna ƙasar waje, 'ya'yansu suna makarantun wannan. Haka ake yi?
Amma Ba ka ganin cewa a matsayinsa na gwamna ba shi da wani abu da tun da
haka ake gwamnati? Ya ba shi da wani wannan? Me yasa jami'an tsaro na sirri suka kawo mishi bayanan? Ai saboda ya ɗauki matakan ya kai bayanai ga manyan jami'an tsaro cewa ga information ɗin da aka samu.
Watakila shi ma ya bayar, ba ya amfani da shi ba.
Ai bai faɗa ba, amma su jami'an tsaro sun fito sun kare kansu. Me yasa shi bai fito ya kare kanshi ba?
To watakila nan gaba za mu ji wannan batu.
Ka gane ai. Ai kamar lokacin da Kashin Shatima yana gwamna ne da aka ɗauki 'yan matan Chibok. Lokacin da aka ba da bayanai cewa ana ƙoƙarin kai hari a wannan wurin, kada a rubuta jarrabawa a wannan makarantar, cewa ce babu wanda ya isa ya hana 'ya'yan mutane rubuta jarrabawa, ya kai su, ya kawo, ya kai su wannan makarantar Chibok ɗin, ya je aje su, ya kawo 'yan sanda ne ko 'yan menene, ya ajiye su. Ranar da za a kawo harin aka neme su aka rasa, ko ƙarin bindiga bai zai kore su ba. Me wani irin wannan din ya ba su? So kaga wani lokaci shugabanni suna da sakaci da kuskure, kuma suna ɗaukan bayanan sirri kamar a siyasance ko a kamar ƙiyayya ko a kamar wani abu. Ba a yin wasa da bayanan sirri kowane iri ne.
Na to baya ga wannan, makalli batun maganar cin hanci da rashawa a Najeriya da ya katuto, da kuma batun magana abin da shafi harkan shari'a, wadda za ka ga shari'a yana ta jan kafa da dai makamantansu, ka ga an rasa kan gaba kan ba, ko kuma wata rana ka ga an yanke hukunci, hukuncin kuma yana cin karo da juna. Za ga an yanke hukunci, dokan da ta yi abu kaza, ita wannan disan wannan doka za a yi kuma ta rushe alkalai da dai makamantansu. Mu kalli gargaɗin shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya wajen taron ƙara juna sani, inda ya gargaɗi alkalai tare da cewa su dawo da aminci a zukatan 'yan Najeriya na wajen yadda da batun maganan abin shafi harkan shari'a, daina jan kafa da dai makamantansu. Shin ya kalli wannan gargaɗi?
Ya je ya karanta takardar da aka rubuta mishi ne kawai.
Jawabinsa ne ai.
Shi to koma jawabin shi ne.
Na'am.
Dan jawabin shi ne shine ya faɗi gaskiya ko shi ne abin da yake cikin zuciyar shi?
To me
Shi ma mai iya aikata haka din ne.
Me yasa ka faɗi haka?
Nan aka yi taro akan shari'ar Najeriya. Sarkin Musulmi Abubakar Sa'ad ya fito ya gaya ma 'yan Najeriya cewa to talakawa ku sani, shari'a yanzu ba na talaka ba ne, na masu kuɗi ne.
An yi haka.
Shari'a sayanta ake yi. Alƙalai kuna sai da shari'a, ku daina.
An yi haka.
So ba yau ba ne an fara sayan shari'a. Mun gani ɓaro-ɓaro ana sayan shari'a. A lokacin da PDP take mulki ba kai saka sayi shari'a ba. Akwai hukunci da shugaban ƙasa aka yanke ma shugaban ƙasa, bai ji daɗin su ba, haka ya haƙura. Ka gane ai? Mataimakin shugaban ƙasa akwai shari'un da ya yi, wasu ya samu nasara, wasu bai samu nasara ba, ya haƙura. Shugaban majalisar dattawa wane ne kai daidai da Inspector General Police sai da aka gurfanar da shi kotu aka yanka masa hukunci.
Ka gaya mini, daga ranar da APC ta kama mulki zuwa yau, wane ne ma'aikacin gwamnati ko jami'in gwamnati da aka yi shari'a da shi aka wannan?
Kana nufin babu?
Babu. Waɗanda aka kama ma aka yi wannan ɗinsu, gwamnatin nan da ta zo yafe musu ta yi, yafe musu ta yi. Akwai former wannan accountant general na Najeriya wadda aka da kusan
Biliyan 80 da wani abu.
Biliyan 80 da wani abu da ya yi gaba da su. Amma da aka je, me aka yi? Cewa aka ce ya dawo da biliyan 30 da nawa, waye waye. Daga baya ma korar shari'ar aka yi. Shugaban EFCC, tun daga kan Magu ake zargin shi da cin hanci da rashawa. Shi yasa 'yan majalisar dattawa suka ki tantance shi. Kuma wannan bayanan ya fito daga bayanan sirri daga fadar shugaban ƙasa ta zuwa wannan, ya suke ce mishi, DSS. Ka gane yayi? A haka aka yi ya har ya gama wannan ɗin shi a acting ya gama. Bayan ya gama a acting, aka kawo Abdulrashid Bawa. Abdulrashid Bawa da aka cire shi, nawa aka ce ana nema a wurin shi? An gurfanar da shi gaban kotu? An mishi hukunci? Ko kwakwaran bincike an mishi? Ba an mishi ba, haka ya tafi.
Jihar Kogi, Yahaya Bello.
Ga gwamnan jihar Kogi, shi ma duk da shaidojin da ake ciki, me hukumar shari'a ta yi?
kan To ba ka gano ta kila irin waɗannan ne shugaban kasa ya gargaɗe su cewar ya kamata a dinga yanke hukunci akan lokaci?
Ka gane ai. Ok, ba damuwa. Allah ya kai mu ranar da shi kanshi shugaban kasan wata rana za a kai shi kotu. Ranar za ta zo ai. An kai shi a baya ai. Kaga an kai shi kotun da'ar ma'aikata ne a lokacin da ya gama gwamna a kotun Justice Ɗanladi. Ka gane ai? Ai an kai shi ai. Ko ba haka ba?
To,
Mun ga yadda aka yi shari'a su Bukola Saraki da su wannan, ka gane ai? A lokacin yana sanar president.
Abun a jira a gani dai lokaci.
Ai ba a jira a gani lokaci. Ka gane ai? Babu wannan. Amma kalamin Bola Ahmed Tinubu akan sai da shari'a, ina gani ba shi ba ne ya kamata ya fito ya yi irin wannan bayanan.
To alhamdulillah, mu
Ya bari mutanen da suke da gaskiya, wanda suka zo da niyyar yaƙi da cin hanci da rashawa, ko suke da fushi da cin yaƙi da cin hanci da rashawa, su yi irin wannan kalaman. Hatta Buhari da ya ce zai zo ya yaƙi da cin hanci da rashawa, kasawa yi.
Ita ta
Ƙarshen ta ma shi ma gwamnatin shi faɗawa ta yi a cin hanci da rashawa ne.
A baya ga wannan, mu kalli turka-turkan siyasa. Mu fara da jam'iyyar PDP, ita ta tsinci kanta a tsaka mai wuya tun bayan babban taro da aka yi tun zaɓukan da aka yi na shekarar 2023. Jam'iyyar PDP ta afka cikin wani rami wadda har yanzu tana ta dumbul dumbul ta gagara fitowa, wadda a kwanakin baya aka je aka gudanar da babban taro, wadda babban taron ne ba da daman zaɓen shugabanci, inda Alhaji Tanimu Turaki ya zama shi shugaban ita jam'iyyar tare da wasu mutane a ɓangaren sa. Daga ranar ya yanke hukuncin cewar an kori wane da wane da wane saboda wato a cin dunduniyar ita jam'iyyar da ta suka yi da kuma mata zagon ƙasa da dai makamantansu. A jiya mun ga yadda aka yi ta bawa hamata iska a cikin sakatariyar ta PDP, wanda an jiyo su Lami da tsohon gwamnan jihar Jigawa yana cewa wannan taro da aka yi Ibadan, wannan taro ne kawai na shan shayi. Wike ma ya kalubalanci wannan abun. Shin ina gizo ke saka?
Wato a wurin da gizo ke saƙa shine kowa duk ɗan jam'iyyar PDP ya daɗe yana cewa a kori Wike.
To me yasa za ku kore shi?
Saboda yana yin anti-party, kuma anti-party yana ya saba ma doka, kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da za a kore ka a jam'iyya.
Haramun ne ke.
Haramun ne. Haramtacce ne.
To me yasa tun farko ba ku ɗauki wannan mataki akan shi ba?
E, ba ɗauki mataki a kan shi ba saboda a wannan lokacin ita disciplinary committee, ka gane ai, is a standing committee. Duk national chairman ɗin da aka nada, abin da kwamitin da zai fara nadawa shine wannan disciplinary committee, abin yadda doka ta tanada. Ka gane ai?
Na'am.
To amma membobin wasu sun mutu, wasu Allah ya ɗauki ransu. Ka gane ai?
Na'am.
Wasu kuma sun ma haƙura da siyasar, sun yi ritaya, sun bar siyasar Saboda girma.
Saboda girma.
Wasu kuma Sun ma fice daga cikin jam'iyyar saboda fushin rashin irin ɗaukan wannan.
Daidaita, na'am.
Ka gane ai. So a wannan lokacin daga ita 2020, 2021 ne ko 2022 da jam'iyyar PDP ta yi convention ɗinta, wato chairman na ita disciplinary committee ɗin, wato Dr. Tom Ikimi, shi ne chairman ɗinta. So ya yi ƙoƙari duka yadda zai kira a zauna, amma babu quorum. Kuma idan za a saka waɗansu members ɗin, sai ita majalisar koli ta jam'iyyar ta zauna. So a lokacin da majalisar kolin jam'iyyar ta zauna, a lokacin aka ce Tom Ikimi ya yi murabus daga shi wannan chairman na kwamiti ɗin.
Wannan kujera.
Ka gane ai. Sai aka naɗa General Olubusoye Oyinlola, tsohon gwamnan Osun State, tsohon national secretary na jam'iyyar PDP.
ita jam'iyyar.
So a wannan lokacin sai suka fitar da laifuffuka na anti-party ga waɗannan Wike da group ɗin shi da dai sauran wasu daga waɗansu jihohin, daga waɗansu local government ɗin, daga waɗansu mazaɓun. So sai aka tura musu goron gayyata. It is on record, Wike ya fito ya ce ba zai je ya ansa wannan goron gayyatan ba. Babu wadda ya isa ya kira shi, shi ya fi ƙarfin wani kwamiti, wani disciplinary committee ta kira shi.
Kwamitin ladabtarwa.
Ya ce ba zai je ba, kwamitin ladabtarwa, ba zai je ba. Idan ka ce ba za ka je ba, baka yadda da kwamitin ba. Har aka zo aka ce za a kore ka a cikin jam'iyyar, aka baka notice na za a kore ka a cikin jam'iyyar, baka ɗauki mataki ba. Kawai matakin da ka ɗauka, ka yi ƙoƙari ka hana kada a yi taron ƙoli na jam'iyyar saboda kar a kore ka. Ka je kotu nan ka karɓo court order, ka je can ka karɓo court order, ka je nan ka ce Sanata Samuel Anyanwu shi ne sakatare, ka je can ka ce a ce ba shi ne sakatare ba. A yi aka yi ta wannan rudanin. Amma waɗanda suke da hankali, waɗanda suke da basirar siyasa, suka kwantar da hankalinsu, suka nutsu, suka duba dokokin jam'iyya. Ka gane yayi, a dokokin jam'iyya, majalisar koli ta farko ita ce National Convention. Ka gane ai?
Na'am.
Duk abin da aka ɗauka a National Convention, ka gane ai, ya zauna har abada, sai dai a wata convention ɗin za a Iya a canza.
canza.
Ka fahimta ai? To idan ka hana a gudanar da kwamitin zartarwa Da ladabtarwa, to ita majalisar koli ta ita kanta convention ne ta zauna ta gyara waɗansu dokokin.
ladabtarwa.
Ka gane ai? Ta ɗauko daftarin da aka yi wannan ɗin, ta ce ta kore ka. Kuma mutane delegate da suke wurin gaba ɗaya sun ce sun amince an kore ku.
sama da mutum 3,000 To me matsayinsu yanzu?
Olabode George, korarru ba 'yan jam'iyya ba ne. Su je jam'iyyar da suke yi ma ya ake cewa Fatauci.
aiki.
Ka gane ai?
Na'am.
Su je jam'iyyar su ga ko za su samu wurin zama. Wannan shine abin da ya rage musu, su je a buɗa musu ƙofar da za su zauna. Amma a jam'iyyar PDP kam a dokance sun koru, sun koru har abada.
Amma honorable, ba ganin cewar Wike yana da tasiri ƙwarai da gaske?
Kuma Ba shi da wani tasiri ko na misƙalar zarratin.
To amma me ya kai shi sakatariyar PH?
Me ya
Me ya kai shi sakatariyar PDP bayan cin da kun ce kun kore shi?
Me ya kai shi filin retired general da ƙaramin soja ya walakanta shi? So idan ya je sakatariyar jam'iyyar PDP, 'yan sanda sun walakanta shi, Ba shi ya sai ma kanshi ba.
To yanzu menene mataki na gaba, tunda dai ha yanzu kaman ƙarfin kafa ne bai ku rabu da shi ba?
Ya fita a ƙarfen kafa ai. Ba su da wani amfani, an kore su, an kore su, ba mai iya dawo da su. Kotu ba za ta iya ta dawo da su ba, saboda kotun koli ta ba da hukunci cewa duk abin da ya faru a cikin jam'iyya a game da shugabancin jam'iyya da gudanar da jam'iyya na jam'iyya ne, kar kowace kotu ta shiga hurumin shugabanci ko kuma wannan ɗin jam'iyya.
Masu bita kan al'amura ne da kullum suna nuna fargabansu dangane da cewar komai yana iya faruwa, za a iya tafiya akan haka kuma a je a yi zaɓe kuma kotu ta zo ta rushe zaɓuka.
Kotu ba za ta iya ta rushe ba. Ka gane yayi, saboda doka ne. Kuma duk kotun da ta ce kai ni na yi challenge ma in ga kotun da za ta rushe wannan convention na Ibadan din, ina jira.
Tofa.
Ina ma jira. Dukkan su federal high court ne yayi. High court ne.
To me yasa suka yanke hukunci da yake ci karo da juna?
They have coordinate jurisdiction. To dan me yasa za su je kotu su ba da interim injunction cewa kar a yi zaɓe? Kai ka taɓa ji yanzu kamar ka je kotun Najeriya ka ce 2027 kar a yi zaɓe? Kai wane ne? Waye kai a Najeriya ka ce kada a gudanar da zaɓe a 2007? Za a saurare ka?
Babu mai sauraron ka.
Kotu za ta saurare ka? Sai wani ya je ya ba da wannan alkalin da ya ba mu Sule Lamido wannan hukuncin, ya kamata ma a hukunta shi, ma a kama shi a ɗaure shi. Irin su ne ya kamata a rinka nemowa a cikin wannan ana korarsu. Ka gane ai? So wannan shine tsarin demokradiyya.
Na to amma
Jam'iyyu suna da wannan ɗinsu. Barin gaya maka, ɓata lokacin su suke. Ita hukumar zaɓe har ta ɗora sunan Tanimu Turaki a national chairman na jam'iyyar da shi da members ɗin shi na National Working Committee. Su suna can suna
Yanzu a hukumance da ya tabbata cewa Tanimu Turaki shine Mai cikakken iko.
zaɓaɓɓe ne. Mai cikakken iko a hukumar zaɓe ma shine chairman mai cikakken iko.
Na'am, to amma honorable, da waɗannan rikita-rikita na jam'iyyar PDP, a iya cewa yanzu kun fara gano bakin zarar kafin ga kaiwa ga zaɓen 2027?
Ai wato ba ma gano bakin zaren ba. Ka gane ai? Gaba ɗaya matsalar ma an warware ta, yanzu kawai ci ɗorawa za a yi a ci gaba, kamar yadda shi Barista Tanimu Kabiru Turaki, SAN, shugaba jam'iyyar PDP mai cikakken iko, ya ce zai dawo da martabar jam'iyyar PDP a Najeriya, sa'an nan kuma zai sasanta waɗanda suka yi fushi, zai sasanta da su a cikin jam'iyyar ya dawo da su, sa'an nan waɗanda suka fice zai yi zawarcinsu su dawo. Ka gane ai? Sa'annan kuma zai bi 'yan haɗaka, ka gane ai? Har idan ta kama su yi haɗaka da 'yan haɗaka don a kafa gwamnati mai ƙarfi, jam'iyya mai ƙarfi wadda za ta tunkari shugaban ƙasan Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a 2027.
Akwai abun ban tausayi, musamman idan waɗanda suka ga suka kinkimo ita wannan dimokuraɗiyya, suka yanke mata cibiya, kuma suka kyankyashe ta, suka rene ta har ta girma, take rarrafe, take tsaya da kafan ta, har ta yi wayo, suka ga halin da take ciki. Mu dubi kalaman shi shugaban zaɓen shugaban jam'iyyar ta PDP, Barista Tanimu Turaki, inda yake kira ga ƙasar Amurka, shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Tarayyar Turai, na cewar ya kawo wa ɗauki ma ita dimokuraɗiyya.
Yau aka fara. Lai Muhammad yana kakakin majalisar, wannan kakakin jam'iyyar APC, ya gayyato Amurka da Turawan Yamma.
Ba sabon abu ba ne kenan.
Ba sabon abu ba ne, jam'iyyar APC ta fara shi. Ka gane ai? Su Rotimi Amaechi da sauransu duka sun je sun kirawo su, kuma su Barack Obama sun yi interfering a zaɓen 2020, 2015, wadda su Rotimi Amaechi suke cewa har idan Jonathan ma bai yadda ya faɗi ba, ko Jonathan ya sake cin zaɓe, Ko 'yan Najeriya sun sake zaɓen Jonathan ya ci zaɓe, sai sun yi parallel government a Lagos. Kuma mun samu bayanai cewa a wannan lokacin Amerika sun kawo jiragen ruwansu waɗanda suke ɗauke da manya-manyan makamai da dai sauransu, wadda za su kare wannan ɗinsu a gwamnatinsu ta APC a jihar Lagos.
Na'am.
Ka gane ai?
Eh.
So Obama ya gama, Biden ya gama, yanzu Trump ne, Republican ne.
Biden ya zo. Ga Na'am. To kana ganin da waɗannan kalamai ba wani abu ba ne, duk da ma fadar shugaban ƙasa ta Allah wadai.
Ka gane ai. Ba wani abu Ba wani abu ba ne. Wanda su Kiristoci ma da suka kirawo shi suka ce ya kawo sojoji ya yaƙi musulmai, ya zo ne? Bai zo ba. Maganganun banza suke ta yi har yanzu a majalisar su. Ka gane ai? Ba wani abu ba ne, kawai su ma abin da suka yi ne aka mayar musu.
Na'am. Kana ganin dai dimokuraɗiyya amma ka yadda tana cikin wani hali a Najeriya?
Sun taɓa yi. Ina zo Yanzu Abdul Fatah, bari in tambaye ka. Duk da Kabiru Tanimu Turaki ya fito ya yi wannan kalaman na gayyato turawan yamma su zo su kare demokradiyyar Najeriya, ka gaya mini a cikin jami'an APC da gwamnatin Najeriya akwai wanda ya fito ya kushe kalaman shi?
Amurka da Babu.
Saboda me? Saboda sun taɓa yi su ma baya, sai a tuna musu.
Na'am. Kai lalle dai
So za mu tuna musu.
To kai, shin kuma ka yarda cewa akwai ana yi wa demokradiyyar zagon ƙasa a Najeriya?
A kai, daga abin da aka yi ma jam'iyyar PDP da a jam'iyyar ADC da jam'iyyar SDP da sauran ƙananan jam'iyyun adawa, kai kasan zagon ƙasa ake musu. Ka ga yadda ake sayan 'yan majalisu wadda suke komawa cikin jam'iyyar PDP, a cikin jam'iyyar APC.
A in kace sayan su, me kake nufi da sayan su? Kuɗi ake sa a saye su a ce ku dawo?
Akwai jarida da ta warwaito ma kuɗi ake ba su.
To.
Ka gane ai?
Na'am.
Akwai 'yan majalisun da bakinsu ma suna faɗa cewa kuɗi ake ba su. Akwai gwamnonin da suka fito suka ce ma saboda kuɗin da aka sa a jihohinsu, ka gane ai, na ƙara ma jihar su arziki, irin su Delta, irin su Akwa Ibom da dai sauransu, yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa suka ce bari su koma jam'iyyar da take gwamnati don su samu ci gaba a jihar su. Menene shi?
To amma fa duk da waɗannan da kake cewa an gyara wannan jam'iyyar taku, amma fa gashi har yanzu mutane suna ta fita daga jam'iyyar taku suna koma jam'iyyar
Ka gane ai. Wa ya fita tun da aka yi wannan convention din? Bari in gaya maka.
Ga 'yan majalisu 15 daga jihar Taraba, honorable, sun fita daga hada kakakin majalisar tasu.
Ina zuwa mana. Ai a Taraba din ai dakatarwa suka yi, kuma dakatarwan komawansu din ai saboda an samu shugaba a PDP, shi yasa suka dakatar. Ka gane ai?
Na.
Bayan haka gwamnansu Kefas da ya fito, gwamnan Kefas da ya fito ya yi magana, me ya ce? Ya ce sun dakatar da shi indefinitely har illa ma sha Allahu, saboda za su tausaya ma jihar Kebbi wadda aka sace 'ya'yanta. Ka gane ai?
Na'am.
Amma a maganar canza sheƙa akwai tausaya ma wata jihar?
To.
Ai saboda shugabanci ya samu, an kafa shugabanci.
Akwai dai lauje cikin naɗi.
Akwai lauje cikin naɗi.
Magana ne mai harshen damo.
Shi kanshi Mutuwan da ya koma na Plateau, da ya koma cikin jam'iyyar ita APC.
A'a, yana na a PDP sa.
A ya koma satin nan, har su Akpabio suka je suka ce Ko ba haka ba?
Suka je su, na'am. Na'am.
Wadda Akpabio yake cewa yanzu za mu kare, we will protect Plateau State. So su suke ba da kariya ma jiha, kuma su suke wargaza jiha idan sun ga dama.
In ba ta Idan ba ta tare da su.
Idan ba ta tare da su.
To, a
Ai waɗannan kalamai, they are very clear.
Na to Da waɗannan
Ka gane ai? Ko da gwamnan shi bai koma ba, ka gane ai, amma abin da aka yi a Plateau din, wannan ya nuna tabbacin cewa abin da 'yan Najeriya suke zargin jam'iyyar APC tana yi ta tabbata haka din ne. Amma ina tabbatar maka daga yanzu ba za ka sake samun wani waɗansu kuma da za su fita cikin jam'iyyar PDP ba, saboda PDP ta samu shugaba. Babu wanda ya halaka jam'iyyar PDP da ya kai Wannan ambasada Damagun, inda ana Allah wadai da shugaba yana kan shugabanci ko ya suka kan shugabanci, Damagun ya kai a mishi. Inda ana Allah wadai da shugaba kamar yadda da Ali Modu Sheriff da an mishi. Waɗannan mutane an ɗauke su a matsayin amana, ashe maciya amana ne. Suka je suka sayar, suka wargaza jam'iyyar PDP. Wannan yayi a 2017 zuwa 2018, ka gane ai? Yana ɗaya daga cikin dalilan da waɗansu gwamnoni da 'yan majalisu suka fita. Yana ɗaya daga cikin dalilan da yawancin mutane suka fita daga cikin jam'iyyar, saboda ya za a yi a ce Ali Modu Sheriff, Ali Modu Sheriff ba wani ba a Najeriya, Ali Modu Sheriff wai shine shugaban jam'iyyar PDP, kuma ba wani ba wasu wai Bai cancanta ba.
cancanta bane shi. Menene rashin cancanta?
Kai ko Ciyaman na local government a yau, Ali Modu Sharif bai cancanta
Mutumin da ya gwamna shekara 8.
A da ba, a da ba, ai a gwamnan ma me yayi?
a ce
Ai kuskure yayi ai, banda bala'i me ya kawo ma jihar Borno. Now, abinda nake so na faɗa, the same Wike da aka kora da shi da Ayo Fayose, su suka kawo Ali Modu Sheriff, suka ba shi acting chairman. Ka gane ai?
Eh.
The same Wike da su waɗannan ɗinnan G7 gwamna ɗin, ya suke ce mishi, wannan na Benue nan? Ortom.
Ortom, Samuel Ortom.
Samuel Ortom da sauransu. Nan suka tsaya suka yi ma kowa rashin kunya, suka sauke zaɓaɓɓen shugaba, wannan ɗan Benue ɗin nan, Iyorchia Ayu.
Ayoci Ayu.
Suka cire Sanata Iyorchia Ayu, suka kawo wannan lalataccen ambassador Damagun ɗin nan.
To a honorable, ka ɗau zafi da haka, domin kuwa
Lalatattu ne mara. Duk wanda zai zo ya karya dokokin ƙasa da dokokin jam'iyya, ai ya karya demokuraɗiyya ai. Ka gane ai, lalatacce ne ai.
To lallai ita da demokradiyya tana ganin ta kanta a Najeriya.
Ya kamata irin waɗannan mutane a haramta musu karɓan kowane ofishi na gwamnati ko na mukami, kai ko bulaman garinsu ko dakacin garinsu, ya kamata a haramta musu.
Na'am, ta wannan haka yake, demokuraɗiyya da ta ga ta kanta a Najeriya. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin da ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna tare da mu cikin tattaunawa tare da Honorable Habib Muhammad Gajo, masani akan tattalin arziki kuma mai shiri da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kamar yadda na shaida muku tun farkon shirin fa, yau shirin na daban ne, amma za mu je wata rabin lokaci alabashi da muka dawo kuma shirin zai ratuka, sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar
To na kai ke masu kallon shirin na siyasar ma kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji da tattauna da ke kasancewa tare da Honorable Habib Babar Gajo. A yanzu kam lokaci yayi da za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana na ra'ayin dangane da batutuwan da baka tattauna a yanzu. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka dai, Abdul Fatah.
To masha Allah, kafin mu je ga buɗe layi ma masu kallon mu, bari mu kalli irin batutuwan da ake ta kai kawo dangane da zarge-zargen da suke ta yi, kuma yar manuniya ta fara nuni da cewar mutane da yawa suna nuni da cewar a jam'iyya mai mulki ta APC tana ƙoƙarin ta dawo da batu na, wato ana ganin akwai yiwuwar a koma tsarin jam'iyya ɗaya. Menene ra'ayinka akan haka?
Ita ai ba zai yi ba, ko da ta sai waɗansu jam'iyyu ko kuma ta mallake waɗansu jam'iyyun da suke da kujeru a majalisa, ka gane, wannan ba za ta samu wannan damar ba, saboda ita demokradiyya ta zo ta zauna a Najeriya ne, kuma ba ta zo don kafa jam'iyya guda ɗaya ba. Sannan manufofinsu baya tafiya da manufofin al'ummar Najeriya. Yanzu misali, idan kana so ka maida jam'iyya ɗaya, one party state kenan da ake magana a kan shi, sai ka ɗauki irin su Rasha, irin su Turkiya, ka gane yayi, Irin su China.
Na'am.
Ba wai don babu 'yan adawa ba, akwai 'yan adawa, amma menene ita jam'iyyar da take riƙe da gwamnati take yi? Tana kyautata ma mutanensu? Sai ka ga ƙwarai suna kyautata ma mutanensu. Sai ka dawo ka duba, suna samun ci gaba? Sai ka ga ƙwarai suna samun ci gaba a ƙarƙashin waɗannan shugabannin nasu. Sai ka dawo ka ga ana samun arziki a ƙasar, ka gane yayi, sai ka ga suna samun arziki. Shugabanninsu suna kare su ga duk wani bala'i da masifa da ya taso, sai ka ga suna kare su. To mu a nan Najeriya, mu an talauta ka, an mai da kai jahili,
Subhanallah.
an ƙi a baka lafiya, an ƙi a baka ilimi, an ƙi a barka ka yi noma, an ƙi a barka ka nemi arzikin, an ƙi a barka ka yi kasuwancin, ka gane ai, an daƙile ka gaba ɗaya. To ba wuta, ba ruwa, babu abin more rayuwa. Duk wani abin da zai more rayuwa Ya fi ƙarfin talaka, ya fi ƙarfin mabi talaka, kuma yana nema ya fi ƙarfin mai arziki. To ka gaya mini, ta ina ne ita jam'iyya ɗaya za ta rinka samun nasara a kan mulki? Ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ka fahimta yi?
Na'am.
Yanzu idan ka je Japan, Japan sai da su wannan Abe, sai da suka yi jam'iyyar su Abe, sai da suka yi shekara 60 suna mulki. Bayan sun zo sun yi murabus ma, sun ba da mulkin, aka sake dawo da su. Bangladesh yau ga ta nan da ake rikici a kanta. Daga Pakistan ta balle, Pakistan ta balle daga India, ita ma wannan Bangladesh ta balle daga Pakistan. Amma shugaban da ya jagoranci 'yancin da ya kafa ƙasar, waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu suka kafa ƙasar, ai da ya mutu, waɗanda suka fara suka hallaka ƙasar, yashi suka je suka ɗauko ita Sheikh Hasina. Ta dawo ta sake gyara ƙasar. Suka zo da irin wannan zalunci, ta yi murabus, ta ce ku je ku yi mulkinku, ta halaka, suka ƙara hallaka ƙasar, yanzu kuma suke zarginta. To irin wannan ne yanzu idan ka duba Vladimir Putin
Na Rasha.
Na Rasha. Tun da ya karɓi mulki, ka taɓa jin wani ɗan Rasha yana cikin wani wahala ko ɗan Rasha yana yana zuwa yana wani Sai dai ba ya sha'awar ƙasar.
Sai ma na wani ya yi sha'awar ƙasar.
Kuma yau ƙasar duk duniya tsoron take. Ya suke ce mata, ka tuna a 90s, 70s da 90s, yadda suka shiga wahala tattalin arziki da ya rusar da communist government. Ka gane ai?
Eh.
Sai ka dawo, ya suke ce mata, China. China, billahi lazi, saboda tsabar kyamar da ake mishi, kwada alade ma da shi. Amma Communist Party da ta karɓa, yau China tana nema ta zama superpower a duniya.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Amma kaga communist suke, ba wai babu ƙananan jam'iyyu ba ne. Ka fahimta yi?
Na fahimta ƙwarai da gaske.
Turkiya ita ma haka ta zo ta shiga wannan halin ha'ula'in. Idan suka shiga irin wannan rikici, sai a turo sojoji, sojoji su karɓi mulki. Tun da Erdogan ya karɓa, har yau ba su zauna lafiya ba.
Sun zauna.
Yau kowa sha'awar Turkey yake. To akwai ƙasashe da yawa da za ka ba da misali da su akan irin wannan ta fuskar demokradiyya, wadda jam'iyya ce mai ƙarfi saboda muradun ƙasar take da abin da mutanen ƙasar suke, shi yasa ƙasar suke zaɓenta, ba wai don ta zama one party state ba. Ka gane ai? Amma a Najeriya ba wai a ce maka za a yi one party state, a sayi gwamnoni, a sayi 'yan majalisu, a sayi wane ne, a sayi kowa da ya je ya zaɓi jam'iyya, sai tattalin arzikin Najeriya ya rushe, sai talaka ya shiga bala'i. Kullum talaka yana cikin fargaba da tsoro. Yau waɗannan yaran mata da ake sacewa a makarantun nan, yau inda an ce ɗan kowa waɗannan makarantun zai je, kamar yadda ake a China da Rasha da wane ne, a inganta makarantun gwamnati, har wani zai je sace 'yan mata a wani makaranta? Ko kuma ku je gona a sace ku, ko kuma kuna tafiya a tare motar ku, a yi garkuwa da ku, a ce sai kun biya kuɗin da ba ku da shi, a ce sai kun biya da kuɗin da
Honorable, za mu ja linzamin shirin a daidai lokaci saboda hali na lokaci.
Ba masu kira?
Lalle ya ba su shigo wata, to za mu dasa aya nan daidai lokaci. Masu kallon mu, muna godiya ƙwarai da gaske. Duka duka za mu ja linzamin shirin a daidai lokaci. Kamar da kuka sani, a yau Laraba muke kammala wannan shiri, sai kuma gobe in Allah kai muna da maimacin wani shiri. Sabon shiri kuma zai zo muku ranar Litinin da misalin ƙarfe 1:30 na kowane rana. Ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Kaftan Hausa domin kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa, ilmantarwa, gami da faɗakarwa. Kuna iya bibiyan mu a dukkanin shafukan mu na sada zumunta, Kaftan TV Hausa, da kuma wato YouTube channel ɗinmu, da kuma Facebook, da kuma sauran shafukan sada zumunta na zamani. Sunana Abdul Fattah Hassan, na shirya na kuma jagoranci shirin, sai kuma a bakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo, masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.